Barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Za mu cigaba ne akan siffofin rubutacciyar waƙa. A yau za mu yi magana akan salon sarrafa harshe da sauransu. Idan aka ce salon sarrafa harshe, ana magana ce akan hikima ko kuma dabarar marubucin rubutacciyar waƙa da ke iya sarrafa harshensa cikin baitocin waƙar tasa. Sarrafa harshe a nan ya shafi laƙantar harshe, gwanincewa a harshe ta hanyar iya amfani da kalmomin da suka yi nasaba da karin magana ko habaici ko shaguɓe da sauransu. Hakan ya shafi ma iya amfani da kalmomin adon harshe, wato kalmomin da suke nuna kwalliya ga harshe irin su kamanci da irin su siffantarwa da makamantansu. A nan irin waɗannan hikimomi ko dabaru na iya amfani da karin magana ko habaici ko shaguɓe da sauransu, haƙiƙa mutum ba ya iya yiwuwa ya yi amfani da su sai tare da yana da gwanincewa a harshe. Ga mai nazarin rubutacciyar waƙa yana da kyau ya san tarihin mawaƙin. Sanin tarihin mawaƙi na da matuƙar tasirin gaske dangane da rubutacciyar waƙa. Ka san rayuwarsa, zurfin iliminsa, har da iyalinsa, mata nawa gare shi, ‘ya'ya nawa gare shi, a ina aka haife shi, ina ya taso, shekarunsa nawa da dukkan abubuwan da ya shafi rayuwarsa. Yana da kyau musamman manazarcin rubutacciyar waƙa ya san da waɗannan. Abu na gaba, yana da kyau musamman shi kansa manazarcin rubutacciyar waƙa ya san tarihin waƙar. Sanin tarihin mawaƙi daban, tarihin waƙar daban. Tarihin waƙar na da nasaba da shin amanarsa aka ci, ko ko me ya faru da shi, ko ko yana goyon bayan wata jam'iyya ce da ba ta ci nasara ba abin ya baƙanta mai rai, ko ko wani abun baƙin ciki ne ko farin ciki ya same shi ya sa ya ji a zuciyarsa cewa bari ya rubuta wannan waƙar, domin za a ga cewa akwai ɓirɓishin abin da ya faru gare shi a cikin waƙoƙinsa. Idan cikin farin ciki ne za a ga waƙar na cike da annashuwa, idan abun baƙin ciki ne ko takaici ko wani abu makamancin haka, haka za a tadda waƙar na ɗauke da ire-iren waɗannan abubuwa masu nasaba da abin da ya faru ya same shi a rayuwarsa. Abu na gaba shi ne zubi. Haƙiƙa yana da kyau manazarcin waƙa ya yi la'akari da irin sunayen da aka yi amfani da su a cikin waƙar. Wato akwai suna da ke da nasaba da aikin mutum, ko aikin ya yi nasaba da sunansa ko sunansa ya yi nasaba da aikinsa. Idan ayyuka ne na ƙwarai, ya kamata a ji ire-iren sunayen da ake amfani da su sun dace da irin ayyukan da aka ayyana a cikin waƙar. Shin irin sunayen da aka zuba na dabbobi ne, na tsuntsaye ne da sauran wasu abubuwa makamantan haka, ko ko sunayen wasu abubuwa ne daban-daban? Kenan wajibi ne a zubi ya kasance an yi amfani da irin sunayen da suka dace da irin ayyukan da aka ayyana ko aka zayyana a cikin wannan waƙar, domin suna linzami ne, yana tafiya ne tare da ayyuka na mutum. Yawanci sunan mutum na ƙwarai kan tafi tare da ayyukan ƙwarai, sunan mutum na akasin na ƙwarai kan bayyana tare da aikinsa na rashin ƙwarai a ciki. Haka kuma yana da kyau ga manazarcin rubutacciyar waƙa ya iya fahimtar tauraron da ke cikin waƙar. Tauraro na nuni ga wanda ke gudanar da muhimman ayyukan da waƙar ke ɗauke da su, musamman idan a fagen aka ce ilmantarwa ne, za a ga cewa tauraron da ke cikin waƙar bai wuci malami ba.
Tauraron zai iya zama kashi biyu, akwai babban tauraro, akwai ƙananan taurari. Babban tauraro shi ke gudanar da muhimman ayyukan da waƙar ke ɗauke da su, ƙananan taurari kuma su ne mutanen da ke tallafa masa domin samun sauƙin isar da wannan saƙon ko kuma gudanar da waɗannan ayyukan da waƙar ke ɗauke da su cikin sauƙi. Ba ya yiwuwa a ce tauraro shi kaɗai ke aiwatar da dukkan ayyukan da ke cikin waƙar, dole akwai mataimakansa a matsayin ƙananan taurari. Abu na ƙarshe da zan tattauna dangane da siffofin rubutacciyar waƙa shi ne tsari. Idan aka ce tsari a nan na nufin yanda marubuci ya shirya waƙarsa a cikin littafi. Bissalam, mu huta lafiya.